أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. جماعة، mu gaggauta tuba ga Allah Maɗaukaki. Mu yi gaggawa wajen tuba ga Allah Maɗaukaki, mu nisanci kowace bid'a da kuma zalunci. Mu yawaita tunanin mutuwa. Mu yawaita tunanin cewa akwai wani lokaci yana tafe, wa kullu atin qaribun, kuma duk abin da aka ce zai zo kamar ya zo ne. Akwai wani lokaci yana tafe, lokacin rabuwa da duniya, lokaci na baƙuntar lahira, kuma lokaci na komawa ga Allah Maɗaukaki. Mu yawaita tunanin mutuwa aƙalla sau 5 a rana, don Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Anas bin Malik, hadisi na 1421, yana cikin silsilatul ahadisi sahiha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Uzkuril mauta fi salatika", ka riƙa tuna mutuwa a cikin sallarka. Aƙalla kana yin sallah sau 5 a rana, kenan a samu kana tuna mutuwa aƙalla sau 5 bisa umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, "Fa innar rajula idza zakara al-mauta fi salatihi fa hariyun an yuhassina salatahu." In dai mutum yana tuna mutuwa a cikin sallarsa, to wannan mutumin akwai fatan zai kyautata wannan sallar. Wanda duk yake tuna mutuwa a cikin sallarsa, to babu shakka wannan mutumin ana masa fata zai kyautata sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wa salli salata rajulin la yadhunnu annahu yusalli salatan gairaha." In za ka yi sallah, ka yi sallah irin ta mutumin da baya tunanin zai sake wata sallah koma bayan wannan. Magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka riƙa tuna mutuwa a cikin sallarka, kuma in za ka yi sallah, To kai sallah irin ta mutumin da baya tunanin zai yi wata sallah a bayanta. Kuma haka ne wallahi, don kuwa babu makawa dole a samu akwai wata sallah ta ƙarshe a rayuwarka. Kai baka santa ba, Allah kaɗai ya sani. Don haka shi musulmi kullum a shiri yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da mu cewa in dai mun tsaya sallah to mu riƙa tuna mutuwa. Har kuwa in muna tuna mutuwa aƙalla sau 5 a rana, to za a samu ibadanmu tana yin kyau, kuma za a samu muna ƙoƙarin tuba ga Allah Maɗaukaki. Don haka yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira mu a ƙarshen suratul munafiqun. Ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Gaba fa, wa anfiqu.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Sai ya ce,
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah Maɗaukaki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikirillah. Kada ku yarda dukiyarku ta shagalar da ku, haka nan ‘ya'yanku, hidimar iyali ta hana ku zikirin Allah Maɗaukaki. Kada ku yarda neman dukiya da kuma kulawa da iyali su hana ku tuna Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun. Waɗanda suke aikata haka, waɗannan su ne masu hasara, Allah shi kare mu. Wa anfiqu mimma razaqnakum, kuma ku taimaka da dukiyanku, ku taimaka da dukiyar da muka ba ku, arzikin da muka ba ku, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, tun kafin mutuwa ta zo ma ɗayanku, fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Sai mutuwar ta zo, sannan ɗayanku ya ɗora nadama, yana roƙon Allah, ya Ubangiji, ina ma ka jinkirta min wani lokaci na kusa, a ɗan bani wasu mintuna in samu damar yin sadaka, in samu damar kasancewa cikin mutanen kirki. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah maɗaukaki ya ce baya jinkirta ma wani rai idan ajalinsa ya zo. Wallahu khabirun bima ta'malun. Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. Allah bai taɓa jinkirta ma rai muddin fa lokaci yayi. Babu wani mutumin da zaka samu wanda zai gaya maka cewa ya san ranar da zai bar duniya. Tun da baka sani ba, kamata yayi a ce a kullum kana cikin shiri. Don ku Allah ya tabbatar da cewa in mutuwar ta zo babu jinkiri, dole sai an tafi. Da dama muna fahimtar cewa Allah ya taɓa jinkirta mutuwa ga Annabi Musa. Wannan wata fahimta ce da muka yi kuma kuskure. Babu shakka hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad. Riwaya ta Abu Huraira da kuma Abu Zarr Gifari, hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 3407. Yana Sahihu Muslim, hadisi na 2382. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Ursila malakul mauti ila Musa, an aiki mala'ikar mutuwa zuwa ga Annabi Musa alaihi salam. Amincin Allah ya tabbata ga Annabi Musan da shi mala'ikan mutuwa ɗin. Kada ka ce sunar mala'ikan mutuwa Azra'ilu, wannan bai inganta ba, Babu ko shakka, kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa a cikin Albidayatu wan Nihaya a mujallar na farko shafi na 50. Babu shakka wannan sunan bai inganta a cikin ayar Ƙur'ani ba, kuma bai inganta a hadisin manzon Allah ba. Yaya Allah Maɗaukaki ya kira shi a Ƙur'ani? Malakul mauti. Yaya Annabi Muhammad ya kira shi a cikin hadisansa? Malakul mauti. Manzon Allah ya ce, ursila malakul mauti ila Musa. An aika mala'ikar mutuwa zuwa ga Annabi Musa. Sunansa kenan. Wa kana malakul maut ya'ti nasa ayyana. Manzon Allah ya ce a wannan lokaci mala'ikan mutuwa yana zuwa ga mutane ƙiri-ƙiri, mutum yana ganinsa zai zo amshan ransa. Kana gani mala'ikan zai taho da nufin ya amshi ranka. Wannan mala'ika da ya tafi ga Annabi Musa, falamma ja'ahu qala, sai ya ce masa, ajib rabbaka, ya Musa, ka amsa kiran Ubangijinka. Wannan hadisi da dama mun san shi. Hadisi ne muttafaqun alai, yana cikin riwayar al-Imam al-Bukhari da kuma riwaya ta Imam Muslim, Allah ya ji kansu. Mala'ikan mutuwa ya taho ga Annabi Musa alaihi salam, ya ce masa, ya kai Musa, ka amsa kirar Ubangijinka. Falatama Musa alaihi salamu aina malakil mauti. Manzon Allah ya ce da jin haka sai Annabi Musa ya kwaɗa wa mala'ikan mutuwa wani mari. Fafaƙa'aha, nan take ya tsiyayar da idanunsa guda. To ko kai ne fa, mala'ikan mutuwa ya zo maka ƙiri da muzu ya ce yana son ka amshi kiran Ubangiji, ai da wuya ka ƙyale shi ko? Faraja al-malaku ila Allah ta'ala, mala'ikan mutuwa ya koma ga Allah Maɗaukaki. Faƙala, ya ce masa, innaka arsaltani ila abdillaka la yuridul mauta, ka aike ni zuwa ga wani bawanka, wannan bawa naka kuma bai son mutuwa. Wa gashi nan ya huda min ido. Mala'ikan ya ce, wa laula karamatuhu alaika, in ba dan darajar da wannan mutumin yake da shi a wajenka ba, la shaqqaqtu alaihi, da kuwa na kuntata masa a lokacin fitar rai. Wannan abin da ya yi min, da kuwa sai ya ɗanɗana kuɗarsa a kansa. Amma saboda na san wannan bawa naka yana da daraja a wajenka, wannan shi yasa kawai zan sassauta mishi. Faraddallahu ainahu, sai Allah ya mayar masa da idonsa. Wa qala, ya ce masa, to ga saƙo, ka sake komawa ga Annabi Musa, ka ce masa ga saƙo daga wajen Allah Maɗaukaki. Ya tashi kuwa ya iso ga Annabi Musa, yana zuwa ya ce, na iso da saƙon Allah Maɗaukaki. Annabi Musa ya ce, menene saƙon? Ya ce, Allah ya ce, faƙulil hayata turidu, wato rayuwar kake so, duniya ce kake so, shi yasa kamari mala'ikan mutuwa. Fa in kunta turidul hayata, to idan duniyar kake so, fa ba yadaka ala matni thawra, ka samu bijiminsa, fatansa, ka ɗora hannunka a kai. Fama tawarat yaduka min sha'aratin fa innaka ta'ishu biha sana. Gashin da hannunka ya rufe, to kowane gashi guda na baka shekara ɗaya a madadinsa. Sai ka ƙirga adadin gashin da tafin hannunka ya rufe, yawan shekarun da aka baka kenan ka yi a duniya. Mala'ika da ya taho ga Annabi Musa ya bashi labari, kala sai Annabi Musa ya ce masa, summa maza? Da shike annabin Allah yana da fahimta, yana da basira. Gashi dai shekarun da aka bashi suna da yawa, ka gwada ɗora tafin hannunka a kan fata ta saniya, ka gwada ƙirga gashin da ke ƙarƙashin tafin hannunka nawa za a samu. Kowane guda ɗaya Allah ya ba mu Annabi Musa shekara guda a madadinsa. Bahaushe ya ce zara bai barin dami, komai daɗewa shekarun nan za su ƙare. Nan take Annabi Musa ya tambaye shi, summa maza, bayan adadin waɗannan shekarun kuma sun ƙare, me zai faru? Mala'ikan ya ce, summal mautu, zan dawo, mutuwar dai.
Kala sai ya ce fal'ana, to yanzu a zo a amshiran. Fal'ana min qaribin, a amshiran nawa a yanzu. Da dama akwai ‘yan bidi'a waɗanda suka musanta wannan hadisin na Annabi Muhammad. Aljahamiya, aqida ta Mu'tazila, sun musanta wannan hadisi wanda ko ya inganta daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malamai sun yi musu martani. In ka duba Sharhu Sahihi Muslim, littafin al-Imam Nawawi, a mujallar na 8 shafi na 124, da Fathul Bari, littafin Ibn Hajar al-Asqalani, a mujallar na 6 shafi na 493, da Umdatul Qari, littafin al-Hafizul Aini, a mujallar na 8 shafi na 214. Za ka ga maganganu da malaman sunna suka yi, musamman magana ta Ibn Khuzaima, Imamu ahli tauhid, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa, shekararsa 1118 da mutuwa yanzu. Ibn Khuzaima, wanda ake masa laƙabi da Imamu ahli tauhid, ya yi wa ‘yan bidi'a martani game da musanta wannan hadisin na manzon Allah. Ya ce babu ko shakka wannan hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad. Ya ce haza i'tirabu man a'ama Allahu basiratahu, wanda duk yake kawo cikas ga wannan hadisin mutum ne wanda Allah Maɗaukaki ya makantar da basiransa, amma muddin kana da basira za ka fahimci hadisin nan bai saba ma hankali ba. Wa ma'anar hadithi sahihun, kuma ma'anar wannan hadisin ingantacce ne, hadisin bai saba hankali ba, sannan kuma bai warware wani sashi na aƙida da musulunci ya zo da shi ba. Ya kafa hujjoji kamar guda uku, ya ce na farko, inna Musa lam yab'ath Allahu ilaihi malakal mauti wa huwa yuridu qabda ruhihi hina izin. A lokacin da Allah ya tura mala'ika ya taho ga Annabi Musa, bai yi nufin ya amshi ransa a wannan lokacin ba. An turo shi ne kawai wa inna ma ba'asahu ikhtibaran wa bala'an, saboda ya zamanto jarabawa kawai ga Annabi Musa alaihi salam. Ba wai Allah ya turo mala'ikan don ya amshi ran Annabi Musa ba ne. Falamma ja'ahu, lokacin da wannan mala'ika ya iso ga Annabi Musa, ya ba shi labari, Annabi Musa ya mare shi. Ibn Khuzaima ya ce, kama amara Allah ta'ala khalilahu bi zabhi waladihi, akwai misalin haka game da tarihin annabawa. Misali da tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya umarce shi ya yanka ɗansa. Shin ya yanka ɗan? Ai bai yanka ba. An yi umarni ne ga Annabi Ibrahim, umarni na jarabawa gare shi, ba don ana nufin ya yanka ɗan ba. Sannan walam yurid in ba a zalika, Allah ya turo mala'ika da wannan umarni ga Annabi Musa ya gaya masa cewa Allah ya aiko shi, don haka ya amsa kiran Allah, bi ma'ana lokacin mutuwarsa ya yi. Walau arada an ya ruha Musa alaihi salam, da a ce ya yi nufin ya amshi ran Annabi Musa, da dai a wannan lokaci da mala'ikan ya taho ya zo ne da saƙon cewa ya amshi ran Annabi Musa, ai bai yiwuwa mala'ikan nan ya koma ba tare da ya tafi da ran Annabi Musa alaihi salam ba, ko da kuwa ya kai ga marin mala'ika ɗin. Wannan magana ta Ibn Khuzaima gaskiya ne. Marin da Annabi Musa ya yi wa mala'ika bai hana mala'ikan ya amshi ran Annabi Musa alaihi salam, da dai ya taho da umarnin Allah ne akan ya amshi ran. Tun da bai ɗauki ran ba har ya koma ga Allah Maɗaukaki ya kai ƙara, ya nuna cewa ba da umarnin ya amshi rai ya zo ba, don haka kuskure ne ka ce Allah ya jinkirta mutuwa ga Annabi Musa alaihi salam. Babu hujja ga wannan hadisi akan cewa mala'ikan mutuwa ya jinkirta amsan ran Annabi Musa, illa dai abin da hadisin yake nunawa Allah Maɗaukaki ya turo mala'ika don ya zama jarabawa ga Annabi Musa alaihi salam. Za a jarabce shi kamar yadda aka yi jarabawa ga Annabi Ibrahim.
Ya Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa. A lokacin da ya tasan ɗan yanka ɗan, Allah Maɗaukaki ya dakatar da shi. Kun ga ashe Allah yakan yi umarni na jarabawa ba da nufin a tabbatar da abin da ya yi umarni a kansa ba. Wannan aƙida ce ta Ahlus sunna. Hujja ta biyu, ya ce kanat latma mubaha inda Musa, marin da mala'ika ya samu a wajen Annabi Musa ba laifi ba ne, halal ne ga Annabi Musa ya mari mala'ikan nan. Me yasa aka ce halal? Iz ra'a adamiyyan da kala alaihi, don ko ya ga ɗan adam ya shigo gidansa. Wala ya alamu annahu malakul mauti, kuma bai san cewa mala'ikan mutuwa ba ne. Wa qad abaha rasulu sallallahu alaihi wa sallam, gashi Annabi Muhammad ya halatta, hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 6888, da Sahihu Muslim, Kitabul Iman, Kitabul Adab, hadisi na 44, hadisin yana cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 1417. Don haka yasa Annabi Musa a lokacin da mala'ika ya taho da labari Allah ya ce, ka ɗora hannunka a kan fatan saniya, an baka adadin gashin da hannunka ya rufe, kowane gashi yana madadin shekara guda, sai ya ce me zai faru bayan sun ƙare? Saboda Annabi Musa ya sani komi yawansu za su ƙare. Don haka darasin shine komai daɗewa da ɗan adam zai yi a duniya don yana son rayuwa, akwai ranar da sai ya batta. Allah ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Wa huwal qahiru fawqa ibadihi, Allah shike da rinjaye a saman bayinsa. Wa yursilu alaikum hafaza, Allah yana aiko muku mala'iku masu kiyaye ku, mala'iku da suke rubuta ayyukanku na safe daban, na yamma daban, ana rikodin duk abin da kuke aikatawa har zuwa mutuwanku. Hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Lokacin da mutuwa ta zo, to manzanninmu suna amsan ran wannan mutumin da ajalinsa ya ƙare. Allah Maɗaukaki ya ce kuma waɗannan mala'iku ba sa sakaci wajen bin umarnin Allah Maɗaukaki. Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haq.
ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haq. Sannan a mayar da mutane zuwa ga Allah majibincinsu na gaskiya. Ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Ku sani hukunci yana ga Allah kuma shine mafi saurin masu hisabi. Wato Allah Maɗaukaki yana hisabi ga bayi a cikin takaitaccen lokaci a ranar tashin kiyama. Sayyiduna Usman bin Affan, sahabin Annabi Muhammad, wata rana ya shigo ma Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ba shi da lafiya. Ya tambaye shi, kaifa tajiduka, ya kake jin zuciyarka, ciwon ya tsananta. Qala, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce, abinda nake ji a zuciyana a wannan lokaci, ina jin wato anni mardudun ila maulayal haq, lalle na kai gaban da za a mayar da ni zuwa ga Allah majibinci na na gaskiya. Sayyiduna Usman ya ce, haka kake ji a zuciyanka? Ya ce haka nan nake ji. Sai ya ce, tsibta wallahi ka ji daɗi. Wanda ya kai gaba irin wannan na mutuwa har yake fatan haɗuwarsa da Allah, to wannan mutumin ya yi kyakkyawan ƙarshe. Akwai hadisin Sahihu Muslim, hadisi na 2684. Shuraihu ibn Hani tabi'i ne. Wata rana ya ji Abu Huraira yana ba da hadisi, hadisin da bai kama hankalinsa ba, hadisin da ya razana shi matuƙa. Hadisin ya firgita shi, nan take ya tashi, da bakinsa yake ba da labari ya ce, fa'ataitu Aisha, sai na tafi wajen matar manzon Allah Aisha, Allah shi ƙara mata yarda.
Faƙultu, ina zuwa sai na ce, ya ummal mu'mini, ya ke uwar muminai, sami'tu Aba Huraira, na ji Abu Huraira, yadhkuru an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadisan, yana faɗin wani hadisi daga manzon Allah. Na ji Abu Huraira yana faɗan wata magana kuma yana jingina ta ga Annabi Muhammad. In kana kazalika faqad halakna, in kuwa abin da Abu Huraira ya faɗa ɗin nan ya tabbata, to babu shakka dai mun halaka. Hankalina ya tashi. Sai Aisha ta ce, innal halika man halaka bi qawli Rasulillah. Wanda ya halaka shine kawai mutumin da ya halaka ta faɗin manzon Allah. Wa ma zaka? Me kaji Abu Huraira ya faɗa wanda ya tada hankalinka? Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu, wa man kariha liqa Allahi kariha Allahu liqa'ahu. Naji Abu Huraira yana cewa wai Annabi Muhammad ya ce, wanda duk yake son haɗuwa da Allah to Allah ma yana son haɗuwa da shi, wanda kuwa yake ƙin haɗuwarsa da Allah to Allah ma bai son haɗuwa da shi. To wannan magana ko in haka ne Annabi ya faɗa, to babu shakka fa babu mai tsira a cikin mu, walaysa minna ahadun illa huwa yakrahul mauta. Ai bai yiwuwa ka haɗu da Allah ba tare da ka mutu ba. Waye cikin mu wanda yake son mutuwa? Dukkanmu muna ƙin mutuwa, kuma an ce wanda duk ya ƙi haɗuwarsa da Allah to Allah ma yana ƙin haɗuwa da shi. Wannan abin shi ya tada hankali na. Ƙala, ta ce, kad qala Rasulullah. Wannan magana da Abu Huraira ya faɗa babu ko shakka manzon Allah ya faɗe ta. Sai dai walaysa billazi tazhabu ilaihi, fahimtar da kai ita ce kuskure, fahimtar ka ta saba da abin da manzon Allah yake nufi. Ta ce walakin bari fassara maka abin da Annabi yake nufi. Idza shakhisal basar, a lokacin da rashin lafiya ya tsananta ga mutum har ya kai ga bai iya kifta idanunsa, idansa ya kafe waje guda. Wa hasharaja sadru, idan aka kai ga lokacin da mara lafiya zuwa ƙirjinsa ya makura numfashinsa, ya zamanto numfashi na masa wahala, yana shakuwa, bai iya yin numfashi kamar yadda ya saba. Nana Aisha ta ce, waksha arral jildu, idan aka kai ga lokacin da mara lafiya fatar jikinsa ta sandare, gashin jikinsa ya mimmike, babu mai laushi. Ta ce wata shajjatil asabi'u, idan aka kai ga lokacin da yatsu suka sandare, mutum bai iya miƙe yatsunsa. An kai gaban da ɗan adam bai iya sarrafa jikinsa kenan. Fa inda zalika, a wannan lokaci aqida take aiki a zuciyar musulmi. Idan mutum munafiki ne, wallahi a lokacin yake ƙin haɗuwarsa da Allah Maɗaukaki. Idan mutum mai imani ne, a lokacin yake sha'awan haɗuwansa da Allah Maɗaukaki. Ta ce fa inda zalika man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu, wa man kariha liqa Allahi kariha Allahu liqa'ahu. A wannan lokaci wanda duk yake son haɗuwarsa da Allah to Allah yana son haɗuwa da shi, kuma wanda duk yake ƙin haɗuwarsa da Allah to Allah yana ƙin haɗuwa da shi. An kai gaban da shi kansa ɗan adam ya tabbata dai babu makawa zai mutu. Wannan gaba ita ce lokacin da aƙida take aiki a zuciyar mutum, ba wai shi zai sarrafa ta ba, ita ce take sarrafa shi. Ashe ba kai ne ma za ka umarci zuciyarka ta so Allah ɗin ba, aƙidar da ka rayu a kanta ita ce za ta sarrafa ka. A wannan lokaci za ka ji kana son saduwarka ga Allah, saboda rayuwarka ka yi rayuwa ne cike da imani. Ka duba Sharhu Sahihi Muslim, littafin al-Imam Nawawi, a mujallar na 9 shafi na 13. Al-Imam Nawawi ya ce wa ma'anar hadisi, abin da hadisin nan yake nufi, innal karahata al-mu'tabira hiya allati takunu inda an-naz'i fi halati la tuqbalu tawbatuhu. Kyamatar mutuwan da ake nufi a cikin wannan hadisin yana zuwa ne a lokacin fitar rai, Abin da ya rage shine kawai mala'ika ya zara rai daga jiki. Idan aka kawo wannan gaba, an kawo gaban da ba a karɓan tuban bawa kenan. Fahina idin, a wannan lokacin ɗan adam bai ganin duniya. Don haka inda za ka yi magana da shi za ka ga bai jin magana ka, inda za ka ɗauki hannunka ka nuna ma idanunsa, wallahi bai ganinka. Saboda a lokacin bai ganin duniya, babu abin da yake gani illa kawai albishirin makomarsa. Al'imamu Nawawi ya ce fahina idin yubasharu kulla insan bima huwa sa'irun ilai. A wannan lokaci ɗan adam ana masa albishir ne ga makomar da zai tafi, wa ma u'idda lahu, tanadin da aka yi masa, wa yukshaf lahu an zalika, za a yaye masa yana gani. Fa Ahlus sa'ada, mutanen kirki a wannan lokaci za a nuna musu makomarsu a cikin gidan aljanna. Allah ka samu ne. Da zaran an nuna musu, yuhibbuna al-mauta, sai su ji ba abin da suke so face mutuwa. Suna son mutuwa wa liqa Allah, da kuma saduwarsu ga Allah maɗaukaki. Liyantaqilu ila ma u'idda lahu, saboda su koma ga wancan abin da aka musu tanadi. Wa yuhibbu Allahu liqa'ahum, kuma Allah yana son saduwa da su. Ai fayajzilu lahumul ata'a wal karama. Wa ahlu shaqawa yakrahuna liqa'a Allah. Mutanen banza kuwa, Allah shi kare mu, waɗanda suka yi rayuwarsu a cikin ta'asa, wallahi ba a ma Allah dabara. Jama'a, mu gaggauta tuba. Wanda duk ya yi rayuwarsa a cikin shakawa, lokacin mutuwa za a nuna masa makomarsa, makoma ce mara kyau. Da ganinta yakrahuna liqa'ahu lima alimu min su'i ma yantaqiluna ilayhi, sai su kyamaci mutuwarsu saboda sun sani da zaran sun mutu za su tafi ga wancan makoma da suke gani. Wa yakrahu Allahu liqa'ahum, shi ma Allah yana kyamatar haɗuwa da su, ma'ana yub'iduhum an rahmatihi wa karamatihi, wa la yuridu zalika bihim. Wa hadha ma'ana karahatihi subhanahu liqa'ahum. Wannan shine abin da ake cewa Allah ya kyamaci haɗuwa da su. Don haka jama'a, ana karɓan tuba ne kafin mutuwa. Ɗan adam shi ke sa mutum, wato shedan shi ke sa wa ɗan adam yawan buri. Mu ringa yawaita buri, muna tunanin kamar mutuwan nan ba yanzu za ta zo ba, muna jinkirta tuba har dai abin ya zo mana farar ɗaya. A Suratul Mu'minuna aya ta 97, Allah Maɗaukaki ya umarci Annabi Muhammad ya ce masa, wa qur rabbi inni a'udhu bika.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Hatta idza jaa ahaduhum al-maut.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما ترك. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Ka riƙa yin wannan addu'a ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukkan wani umarni da ya taho a cikin ayar Qur'ani yana zama umarni ne kai tsaye ga manzon Allah. Idan za a yi wa manzon Allah umarni, to mu muka fi cancanta mu ɗauki wannan umarni, don kuwa mu ne mabiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko mun tabbata shaiɗan ba zai yi nasara akan manzon Allah ba. Don haka wannan darasi ne gare mu, mu riƙa neman tsarin Allah min hamazati shayatin, game da zunɗan shaiɗanu. Shaiɗan ya taho yana saka maka buri na tsawon rai, yana saka maka tunanin cewa mutuwa ba yanzu za ta zo ba. Allah ya ce ka riƙa yin addu'a kana neman tsarin Allah game da sharrin zunɗe na shaiɗan. Wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, kuma ina neman tsarin ka ya Allah, kada shaiɗanu su halarce ni fi shay'in min amri, a cikin duka wani al'amari na. Allah ya ce hatta iza ja'a ahadahumul mautu, Waɗanda suke sakaci su bi umarnin shaiɗan, suna tsawwala buri su ƙi tuba, su ne mutanen da mutuwa take musu farar ɗaya. A lokacin da mutuwa ta zo ma ɗayansu, ƙala sai ya ce, rabbi irji'uni, ya Allah ka mai da ni duniya, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, saboda ko na aikata wani aiki na ƙwarai wanda na rage abinda ban yi shi ba a duniya in gyara. Allah ya ce kalla, ba zai yiwu gare shi ba. Allah shi kare mu. Qala kalla, Allah maɗaukaki ya ce ba zai yiwu ba, innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Wa min wara'ihim ana nufin wa min amamihim, a gabansu akwai wani shamaki, ba za su dawo duniya ba, an riga an tsare tsakaninsu da duniya har zuwa tashin kiyama. Mutumin da mutuwa ta zo masa shikenan, babu sauran dawowa ga duniya. Al-Imam Ibn al-Jawzi a littafinsa Saidul Khatir, shafi na 205, ya ce yajibu ala man la yadri mata yabghatuhu al-maut, mutumin da duk bai tabbatar da ranar mutuwarsa ba, ai babu wanda ya san ranar da zai mutu. To tunda ko baka san ranar da mutuwa za ta yi ma farar ɗaya ba, wajibi ne a kanka an yakuna musta'idan, mutum ya zamanto a kullum yana cikin shiri. Wala ya gatarru bishababi, kada ƙuruciya ta ɗebe shi, ai shi yanzu yaro ne, nan gaba za a samu shekaru 50 ko 60 kafin ya mutu. Wala bisihha, kada lafiyar jiki ta ruɗe ka, ka ɗauka ai tunda kana da lafiya ba za ka mutu ba, mutuwa ta masu jinya ne. Ibn al-Jawzi ya ce fa inna aqalla man yamutu al-ashiya, waɗanda suka fi ƙarancin mutuwa su ne tsofi. Ka yi la'akari da unguwanku, tsakanin matasa da tsofi waɗanne ne suka fi yawan mutuwa? Za ka ga matasa ne. Wa aksara man yamutu ash-shubban, waɗanda suka fi yawan mutuwa su ne matasa. Wali haza yanzuru man yakburu, saboda haka yake da wahala ka samu wanda ya tsufa ɗin. Ka tambayi tsohon unguwanku, shin waɗanda ya yi ƙuruciya da su, ya yi wasan ƙasa da su, a yanzu mutum nawa yake da rai? Da ƙyar a samu mutum 10 cikin 100, guda 90 duk sun mutu. Shi kansa bai tabbatar da zai kai irin wannan tsawon rayuwar ba. Ya ce shiddati faqrihi wa hasaratihi ala ma yafutuhu min ad-dunya, yana mai tsananin hasara da buƙata na a ce ya dawo duniya don ya yi gyara, kuma Allah Maɗaukaki ba zai bashi wannan dama ba. Don haka damar da kake da ita ita ce yanzu, kada ka jinkirta, ka gaggauta yin tuba ga Allah Maɗaukaki. Kuma azabar da mutum zai taras a kabari nafila ce akan ta kiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala shi kare mu. A suratul Jasiya Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ardi.
ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون.
Walillahi mulku samawati wal ardi, mulki na sama da ƙasa duka na Allah ne. Wa yawma taqumu sa'atu, a lokacin da kiyama take tsayuwa, sa'ar ƙarshe in ta tsaya, yawma idhin yakhsaru al-mubtiluna, a wannan lokaci ne mabarnata suke hasara. Allah shi kare mu. Ashe hasarar da mutum zai yi ba zai san kimarta ba sai ranar tashin kiyama. Watara kulla ummatin Jafiya.
وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Watara kulla ummatin Jafiya, Allah ya ce za ka ga kowace al'umma tana gurfane a gaban Allah. Idan aka tashi a filin hisabi, kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kowace al'umma ana kiranta zuwa ga littafinta. Al yawma tujzauna ma kuntum ta'malun, a yau za a saka muku abin da kuka kasance kuna aikatawa. In ka duba Sahihul Bukhari, hadisi na 4718, Abdullahi bin Umar, sahabin manzon Allah, yana cewa innan nasa yasiruna yawmal qiyamati jussan, mutane a ranar tashin kiyama idan an fito daga kaburbura duk za a gurfana gaban Allah, kowa zai durƙusa a gaban Allah akan gwiwoyinsa.
Abinda Allah yake nufi kenan da watara kulla ummatin Jafiya, kowane mutum zai durkusa akan gwiwoyinsa a gaban Allah. Kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kowace al'umma ana kiranta zuwa ga littafinta. Kullu ummatin tatba'u nabiyaha, kowace al'umma tana bin annabinta, suna cewa ya fulanu ishfa, ya kai wane kai ceto gare mu, hatta tantahiya shafa'atu ila nabi, har sai ceton nan ya karasa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa dhalika yawma yab'asuhu Allahu maqamal Mahmud, wannan ita ce ranar da Allah zai bawa annabi muqami na yabo. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari. Wallahi babu lokacin da azzalumi yake sanin cewa zalunci sharri ne sai mutane sun fito daga kaburbura. Al-Imam al-Qurtubi ya ce mutane za su fito daga kaburburansu suna cikin kishi. Wannan ya samu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a tsaya a filin hisabi tsawon shekara 50,000. Ya samu hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma masu imani, Annabi ya faɗa a cikin hadisin Abu Huraira, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 8193, manzon Allah ya ce ammal mu'minuna, waɗanda suke da imani hukuncinsu daban ne. Yawmul qiyama alal mu'minina kama baina salatay adh-dhuhri wal asri, tsawon tsayuwar da masu imani za su yi a filin hisabi kamar tsakanin azahar ne da la'asar, an yi an gama. Allah ka sa muna ciki. Amma mutumin banza tsayuwan da zai yi tsawon shekara 50,000 ne. Wannan daɗewa da za a yi a filin hisabi ga tsananin ƙishi, sai Allah Maɗaukaki ya ma kowane annabi kyauta, ya ba shi abin da ake kira alkausara. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da nasa alkausara. Annabi Musa yana da nasa alkausara. Annabi Isa yana da nashi. To mutane guda biyu babu ko shakka ba su isa ga alkausaran Annabi Muhammad, da azzalimi da kuma ɗan bidi'a. Duk mutumin da ke bidi'a babu ko shakka bai isa ga alkausaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya faɗa a cikin hadisi wanda ya tabbata ingantacce, ya ce taridu alayya ummatil hauba, al'ummata za su gangaro alkausarana, wa ana azudun nasa anhu, ni ko ina koran mutane wasu saboda ba sa cikin al'ummata na gaskiya, munafikai ne, koransu nike, kama ya zudu rajulu iblar rajuli an iblihi, kamar kai ne kana kiwon awakai, kana kiwon raƙuma, sai kaga wani raƙumi wanda bai cikin naka, sai ka kori wannan raƙumi. Don haka duk mutumin da ya yi bidi'a wallahi bai isa ga alkausaran Annabi Muhammad. Al-Imam al-Qurtubi a littafinsa at-Tazkira a mujallar na farko shafi na 590 ya ce qala ulama'una rahmatullahi alaihim, malamanmu Allah ya musu rahama ajma'ina baki ɗaya, malaman sunna. Malaman sunna baki ɗaya sun ce fa kullu man irtadda an dinillah, wanda ya yi ridda ya bar addinin musulunci, aw ahdasa fihi ma la yardahu Allah, ko kuwa ya kirkiro wani abu a cikin addinin Annabi Muhammad, ya kirkiro abin da Allah bai yarda da shi ba, walam ya azan bihi Allah, kuma Allah bai yi izini da wannan abin ba. Baki ɗaya malaman sunna suka ce mutane guda biyu ɗin nan, da mutumin da ya yi ridda da wanda ya yi bid'a, fahum minal matrudina anil haudi, suna cikin waɗanda ake koran su ba su shan alkausaran Annabi Muhammad, almubidina anhu, waɗanda ake nisantar da su daga gare shi. Sai ka yi mamaki, yanzu ana samun gwamnatin ma da take taimakawa bid'a, mawadata waɗanda suke taimakawa yaɗuwan biɗa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da duk yake biɗa bai isa ga alkausaransa.
Wannan dalili yasa wani tabi'i da ake kiransa Ibnu Abi Mulaika, Allah ya ji kanshi, yake addu'a yana cewa Allahumma inna na'uzu bika an narji'a ala aqabina aw an naftina an dinina. Ya Allah, ka mana tsari daga abubuwa guda biyu ɗin nan, abubuwan da za su hana mu isa ga alkausaran Annabi Muhammad. Allah, ka tsare mana imanin mu kada mu yi ridda mu bar wannan musuluncin kafin mutuwar mu. Kuma Allah, ka tsare mana imanin mu kada mu samu wata fitina a cikin aƙidar mu wacce za ta kai mu ga ƙirƙiro bid'a. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 748 da Sahihu Muslim hadisi na 2793. Kada ka ce Allah sa mu ga annabi, ai za ka ga annabi. Me ya kamata ka yi fata? Ka isa ga annabi ko? To amma ko kuwa akwai gyara. Allah sa mu ga annabi. Addu'an tana da asali? In ka ga annabi sai me? Ga wasu sun ga annabi ya kore su, yana faɗa da kansa. In ma ka duba Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 2468 yake cewa a arifuhum wa ya'rifuni, ga mutanen sun sanni na san su, thumma yuhalu baini wa bainahum, amma sai ayi shamaki tsakanina da su. Sun ga annabin, annabin ya gansu, amma sai ayi shamaki tsakaninsu da manzon Allah. Annabi yana son kowa ya isa ga alkausaransa saboda tausayi na manzon Allah. Manzon Allah yana sha'awar a ce dukkan al'ummarsa sun tafi aljanna, saboda haka yana kyalewa. Summa yuhalu, sai a shiga tsakanina da waɗannan mutane. Ina tambaya, ina cewa innahum minni, ba kwa ganin su suna cikin al'ummata, ga su da alamar alwala, ga su nan fuskokin su na haske, hannuwan suna haske, ƙafafun su na haske. Sai mala'iku su ce innaka la tadri ma ahdasu ba'daka, kai Muhammad baka san abin da waɗannan mutane suka aikata bayan tafiyarka ba. Don haka wallahi duk aikin da zaka yi ka kiyaye shirka da kuma bid'a. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah madaukake ce qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih, wanda yake fatan ya sadu da ubangijinsa ya samu ladan aikin shi, falyamal amalan salihan, sai yayi aiki mai kyau. In dai kana son ka samu rabo akan aikin ka, to kai aiki ingantacce. Wanne ne aiki ingantacce? Shine wanda ya dace da sunnar Annabi Muhammad. Aikin da duk zaka yi to ka tabbata ya dace da sunnar Manzon Allah. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kuma kada mutum yayi tarayya ta wajen bautar ubangijinsa da wani. Kada a samu shirka a cikin ibadarka. Wajibi ne ka nisanci bid'a da kuma shirka. Wanda duk bai nisanci bid'a ba, wannan mutumin bai isa ga alkausarar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mutum na biyu shine azzalimi. Ba ma azzalimin ba, wanda ya taimaki azzalimi bai shan alkausaran Annabi Muhammad. Wanda ma ya taimaki azzalimi. Hadisin yana cikin Sahihu Sunanin Nasa'i hadisi na 2943, Silsilatu Sahiha hadisi na 52, yana Sahihul Jami'i Sagir. Ka duba Fathul Bari mujallal na 6 shafi na 28. Malaman hadisi da dama sun inganta wannan hadisin. Hadisin Abu Umama al-Bahili ya ce ja'a rajulun ila Rasulillah, wani mutum ya zo ga Annabi Muhammad. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah faƙala sai ya ce ara'aita rajulan gaza yaltamisul ajra wa dhikra ma lahu. Ya Rasulallah, ga wani mutum nan ya tafi yaƙi, amma niyyarsa ya samu lada a wajen yaƙin, bi ma'ana ya samu ganima da kuma shahara. Me zai samu a ranar tashin kiyama? An tafi yaƙi da shi, amma shi bai tafi yaƙin nan da nufin ɗaukaka kalmar Allah ba, Ko da nufin ya samu shahada, shi ya tafi ne da fatan ya samu ganima sannan kuma ya samu shahara. Mutumin nan yake tambayan manzon Allah me zai samu a ranar tashin kiyama, sai manzon Allah ya bashi gajeruwar amsa, ya ce masa la shay'a lahu, bai da komi. In aka tashi a lahira ba shi da komai. Mutumin yana tamanin ko annabi bai ji tambayan ba ne, fa'a'adaha salasa marratin, sau uku yana maimaita tambaya. Ya Rasulallah, mutum ne ya tafi yaƙi, yaƙi saboda addinin Allah, amma nufinsa ya samu ganima da kuma shahara. Sai manzon Allah ya ce bai samun komi. Duk sa'ilin da ya maimaita wannan tambaya, Abu Umama ya ce, ya ƙulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la shay'a lahu. Summa qala, sannan annabi ya ce, inna Allah la yaqbalu min al-amali illa ma kana lahu khalisan wabtugiya bihi wajhuhu. Allah bai karɓan wani aiki sai fa wanda aka yi tsantsa saboda Allah, kuma an yi ne don neman yardan Allah. Wanda duk ya aikata wani aiki da wata manufa a ciki, iyakar rabonsa kenan a duniya, a kiyama ba shi da lada. Ga hadisin al-Imam Tirmidhi, hadisin Ka'ab bin Ujra, sahihu sunan Tirmidhi, hadisi na 614. Ka'ab bin Ujra ya ce, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce min, u'izuka billahi ya Ka'aba ibn Ujra, ina nema maka tsarin Allah ya kai Ka'ab dan Ujra, ina taya ka addu'a saboda matsalar tana da girma. Annabi ya ce ma Ka'ab bin Ujra, ina taya ka addu'a min umara'a, game da wasu shugabanni ya kununa min ba'di, waɗanda za su zo bayan tafiyata. Nan gaba a bayan na tafi za a samu wasu shugabanni, waɗannan shugabanni azzalumai, faman gashiya abwabahum, wanda duk ya tafi ƙofofinsu, wanda duk har ya isa gare su, fasaddaqahum fi kadhibihim, suka yi ƙarya ya gaskanta, wa a'anahum ala zulmihim, ya taimaka musu akan zaluncinsu. To waɗannan shugabanni wanda duk ya taimaka musu, falaisa minni, shi kansa bayi tare da ni, walastu minhu, kuma bana tare da shi. Wala yaridu alayya alhawda, kuma wannan mutumi ba zai iso ga alkausarana ba. Wa man gashiya abwabahum, amma wanda ya iya isa ga ƙofofinsu, aw lam yagsha, ko kuwa da ya gane waɗannan shugabanni azzalumai ne sai ya nisance su, falam yusaddiqhum fi kadhibihim, da suka yi ƙarya bai gaskanta ba, walam yu'inhum ala zulmihim, kuma bai taimaka musu akan zaluncin su ba. Ka san mutum azzalumi ne sai ka taimaka masa, manzon Allah ya ce ba ka tare da shi ba yi tare da kai. Idan ku ka san azzalumi ne sai ka ki taimaka masa akan zalunci, kana iya taimaka masa ta wani fanni, amma abin da ya shafi zalunci ka ki taimaka masa, fa huwa minni, manzon Allah ya ce to wannan yana tare da ni, wa ana minhu, kuma ni ma ina tare da shi, wa sayaridu alayya alhawda, kuma wannan mutumi zai iso ga alkausarana. Wanda ya taimaka ma azzalimi kenan bai shan alkausaran annabi Muhammad, to bare kuma shi kansa azzalimin, ina ga hukuncinsa. Ka kwatanta da wannan zamani da muke ciki, mutum ne ya tabbata wannan mutumin azzalimi ne, maƙaryaci ne, amma duk da haka yake taimaka masa akan zaluncinsa, saboda da'awar cewa ƙungiyarsu guda ta siyasa ko kuwa manufarsu guda, don haka zai iya taimaka masa akan zalunci. Kai kana ɗauka matsalar ƙarama ce, alhali tana da girma a wajen annabi Muhammad. Shi yasa manzon Allah ya ce maka abin ujira, ina taya ka addu'a, ina taya ka neman tsarin Allah ya kai Ka'ab bin Ujra game da musiba irin ta waɗannan shugabanni. Kusantan su bala'i ne, wanda ya kusance su bai isa ga alkausaran manzon Allah. In za a yi tsayuwa a filin hisabi tsawon shekara 50,000, haka zai yi wannan tsayuwa da kishi, Allah shi kare. Idan za a ce wanda ya isa ga shugaba shine ya samu irin wannan hukunci, to kuma shi shugaban fa Wanda ya zalunci ina makomarsa? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, ya Ka'ab ibn Ujra, as-salatu burhanu, sallah hujja ce ga mai yinta a ranar tashin kiyama, was-sawmu junnatun hasina, azumi garkuwa ne mai ƙarfi game da wutar jahannama a ranar tashin kiyama, was-sadaqatu tudfi'ul khati'a, sadaka tana bishe zunubin bawa. In kana da zunubi ka yawaita sadaka, Allah Maɗaukaki zai gafarta maka, kama yutfi'ul ma'un nara, kamar yanda wuta yake kashe ruwa ke kashe wuta. Sai ya ce masa, ya Ka'ab ibn Ujra, innahu, ina maka wasiya ta ƙarshe, ka sani la yarbu lahamun nabata min suhutin illa kanatin naru aula bihi. Babu tsokar jikin ɗan adam da za ta tohu a dalilin cin haram face wannan tsokar wuta ce ta fi cancanta da ita. Allah shi kare. Don haka duk mutumin da ya maida sana'arsa haramun, wannan mutumin kamar ya yadda ne makomarsa ta zamanto wutar jahannama. Hadisin yana cikin Ta'liqur Ragib a mujallar na 3 shafi na 15 da kuma hadisi na 150. Don haka mutumin da duk yake yin bid'a bai isa ga alkausaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan kuma mutumin da yake taimaka ma azzalimi shi ma bai isa ga alkausaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun iso ga rabin karatunmu, amma akwai larura wanda nake fatan za a yi haƙuri. Zan dakata haka. Allah Maɗaukakin sarki ya sa lada cikin abin da na faɗa, kuma Allah ya gafarta mana kuskure da ya auku. Insha Allahu wanda shine masomi game da ziyara ta ga 'yan uwa, wanda akwai ziyarar da na yi nufin zan kawo da daɗewa, Allah bai ƙaddara ba, amma insha Allahu ba da jimawa ba za mu zo za mu gabatar. Ina fatan za a yi min afuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana abin da ya auku na kuskure, Allah ya ba mu ladan da muka faɗa daidai. Ban sani ba ko akwai tambaya kan abin da na faɗa. Idan bai shafi abin da na faɗa ba, tunda akwai malam zai amsa, amma in ya shafi abin da na faɗa, to mai tambaya sai ya tambaya. Shugabanni na wannan gari da kuma ‘yan uwa musulmi, Allah Maɗaukakin sarki ya saka muku da alkhairi bisa himma da kuke yi wajen tabbatan da'awa. Hakika Bauchi an waye gari tana cikin biranen da muke alfahari da ita ta wajen riko da sunnar Manzon Allah, wanda abu ne wanda gaskiya da daɗewa in mun yi mafarkinsa mukan ga kamar ko ba gaskiya ba ne. Yau gashi sai Allah Maɗaukaki ya tabbatar mana. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ƙarfafa mu akan sunna, kuma Allah ya mana jagora bisa ga ayyukan da muke yi har zuwa ga gidan aljanna. Sannan akwai ‘yan uwa da dama waɗanda muka yi karatu makaranta guda da su, a wasu sama da shekara 23 ba mu haɗu ba, amma haɗuwa ne ta zuciya, wanda sau da yawa nakan ce, in kunta lasta ma'i fa zikiru minka ma'i yaraka qalbi iza ma gibta an basari. Ko da ba ni ganinka, zuciyata na ganinka. Karka matsa akan cewa sai kana tare da mutum sannan ya san da kai. Zuciya ba ta mancewa. Nakan tuna rayuwa da muka yi, kuma nakan yi addu'a Allah Maɗaukaki ya mana gafara, Allah kuma ya ƙara shirya da mu, Allah ya ƙara haɗa kawunanmu. Kuma na yi ji daɗi ƙoƙari da suka yi har suka ɗauki nauyin tafsirai ana sawa a gidan TV. Daga cikinsu akwai ma'aikatan ma TV ɗin. Alhamdulillah, da dama Allah ya ma rayuwarsu albarka. Kuma ina taya su addu'a Allah Maɗaukaki ya ƙarfafa imaninsu, Allah ya sa makomarmu ta zama aljanna. Yanda muka haɗu a nan duniya, Allah kuma ya haɗa mu a kiyama. Akwai gayyatar su musamman wacce zan zo mu zauna da su, da kuma gayyata ta malaminmu baki ɗaya ni da ku, shine Malam Isa Pantami. Hakika malami ne mai ƙoƙari ma addini, babu wanda bai sani ba, kuma mutum ne wanda yake muna masa fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara ƙarfafa shi akan da'awar da yake, domin Mutum ne wanda yake da himma. Ba safai akan samu mutum ma'aikacin gwamnati wanda yake da irin wannan sabga a gabansa kuma ya sa harka ta addini a gaban shi ba. Shi ya haɗa biyun kuma suna tafiya daidai, har ma na addinin yarin jaye wancan. In ba an faɗa maka ba, baka iya sanin ma ɗan boko ne. To ire-iren su muna fatan Allah Maɗaukaki yawaita mana su a cikin al'umma. Da daɗewa akwai gayyatarsa, da daɗewa mutane sun sha gayyata ta, ina ɗan jinkirtawa saboda in amsa nasu, in fara amsa nashi kai na Malam Isa. Allah bai nufa ba, na dawo daga Maiduguri zan wuce na je gaida mahaifina, a babana shine mai gandu, aboki ne ga mahaifina, Allah ya masa rahama. Na je gaishe shi, sai min dabara ya turo min shugabanni. Suna zuwa suka ce to ba mu rana, da cewa suka yi ma in kwana, nace a bai yiwa, to na wuce. Wannan dalili yasa zuwa na ya fara kasancewa a nan maimakon gayyata ta Malam Isa, amma ita ma wannan gayyata tana nan, insha Allah ta'ala zan zo. Kokari dai muke ta yi, kuma yan uwa da suke nan himmar su tafi tamu, don wanda yake tare da kai yake karantar da kai addini yau da gobe shine malaminka. A wancan da'awa da muke yi ƙarfafa musu muke, muna taya su addu'a su malamanmu da suke zaune a nan, wanda aikin su kenan karantar da sunna ba dare ba rana. Allah ya musu jagora, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kyautata ƙarshen mu da su baki ɗaya, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.